Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sida Ahmad Keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kama na ɗan website guda biyu wanda ya kamata a ce dukkan ku kun san da wannan website ɗin. Da dama akwai waɗanda suke so suna ganin suna iya yin rubutu, typing kenan, a kwamfuta ko a waya baki ɗaya. To zaka gaba ɗaya rubutu a kwamfuta yana ba su wahala sosai. Wannan website ɗin zai taimaka ma ka iya koyon yadda ka yi saurin rubutu a kwamfuta da kuma waya baki ɗaya. Saboda abin ko in ce website ne idan ka buɗe shi a cikin wayar ka ko a kwamfutar ka, za ka yi koyi yadda aka rubutu da sauri a matsayin game. Saboda haka ne yasa na kawo mana wannan website ne, ya kamata a ce mai amfani da shi domin ganin cewa mun iya rubutu da sauri a kwamfuta ko a waya baki ɗaya. Sannan website na biyu shine na kawo mana website mai suna KK Tech Data, wanda zaka iya siyan data mai sauƙi da yadda zaka iya siyarwa a farashi mai sauƙi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar da na faɗa muku, wannan website guda biyu suna da matuƙar amfani, saboda da yawa za ga mutum yana buƙatar ya ga ya iya rubutu da sauri a kwamfuta ko a waya. To amma za ga musamman a kwamfuta abin yana ba shi wahala. To da zarar ka san da wannan website ɗin, za ka iya koyon yadda ka rubutu kowace kalar kalma, sannan ba tare da ka kalli keyboard ba. Haka zalika ɓangaren waya ma, za ga akwai waɗanda sun ƙware wajen rubutu, amma kuma za ga wani gaba ɗaya rubutun yana ba shi wahala. To amma idan kana irin waɗannan website ɗin, za su baka dama ka ƙware ka haddace dukkan keyboard ɗin kwamfuta da waya baki ɗaya. Haka zalika akwai wanda suke so su ga sun fara sana'ar sayar data a farashi mai sauƙi, amma ba san asalin website ɗin da su shiga ba. Na kawo mana wannan website ɗin guda biyu. Sannan idan Facebook kake kallon bidiyon, za a ji ma link ɗin website ɗin duka guda biyun a sama da kuma cikin comment, za ka na cika link ɗin sai ka taɓa. Sannan kuma idan a YouTube ne, sai ka duba wajen description da wajen comment, za ka na ajiye ma link ɗin su baki ɗaya. Saboda haka abin da aka fara yi shine za ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser ka, abu na farko da mu fara magana shine mu fara bayani akan website ɗin da zaka iya koyar rubutu. Abin da aka yi shine bayan ka taɓa website ɗin ya buɗe ma, kamar da na faɗa muku zan ajiye muku link ɗin website ɗin duka guda biyu. To sai ka jira website ɗin zai buɗe ma baki ɗaya. Bayan ya buɗe ma, kamar da kuke gani a nan, za ga haka shine kayan da fuskar website ɗin take. Sannan idan directly kana so ka fara yin game ɗin ko ka iya rubutu a kowane kalar keyboard na kwamfuta ne ko na waya, za ga new game ɗin nan sai ka taɓa. Kuma kana so ka saita game ɗin baki ɗaya, za ka setting, sai ka taɓa setting haka. A nan za ka saita yadda kake so sound ɗin da kuma yadda kake so keyboard ɗin ya kasance. Bayan nan za ka iya dawowa baya. Bayan ka dawo, idan kana so ka yi download na application na wannan website ɗin, shi ne ga download as app ɗin, sai download na wannan website ɗin a matsayin application. Abin da ka la'akari da shi shine za ga waɗansu kalmomi a sama suna tahowa. To anan duk wata kalma da ka haddace ko ka zaɓa ka rubuta, sai ka rubuta ta da sauri. Misali, kamar yadda kuke gani, duk abin da ka rubuta da sauri za ga ina cire shi, kamar ga na ci wannan gidan. Zarar duk wata kalma da taho a nan, to duk wata ka zaɓa sai kai sauri sai ka gama ta. A keyboard ɗinka za ka rinƙa rubuta, kana rubuta za ga kana harbi wannan da kalmar da take zuwa. Wannan idan kana yi ɗaya bayan ɗaya, saboda dama ma za mu ga muna yawan amfani da irin wannan game ɗin kamar yadda kuke gani. To directly kawai da ka yi amfani da wannan website ɗin, za ka koyi rubutu da sauri a matsayin game. Ina yin game ɗin ne sosai fa, shi yasa za ku ga na ci gaba da yi. Gani? To anan za ka yi ta yi haka ga ka kawo ko kuma ka ƙware wajen iya rubutu musamman a kwamfuta. Sannan kana so ƙaro ƙarar game ɗin, wannan rubutun ba zai baka wahala ba ko da ace chatting kake, kamar yadda kuke gani. Shikenan. To wannan hanya ce da ta baka dama, ko in ce wannan website ne zai baka dama ka iya rubutu da sauri a cikin kowane kalar keyboard. Saboda haka wannan website ɗin ya kamata a ce ka san da shi sannan kana ziyartar sa. Sannan website na biyu wanda zai baka dama ka iya sana'ar sayar da data shine ka search ɗin website mai suna www.kktechdata.com. Za ga website ɗin ya buɗe ma. Sannan kana son ƙarin bayani ga dukkan abubuwan da ake siyarwa cikin wannan website ɗin, sai ka zo sai ka je har ƙasa ka rinƙa karantawa. Dan kuma register za ka yi, za ga anan an rubuta register, to sai ka taɓa register haka. Bayan ka taɓa register shine zai baka dama ka sa sunanka da sunan mahaifi da number waya da kuma email ɗinka. Bayan ka cike zai bayan ya nuno ma nan, sai ka taɓa start, sai ka zaɓi garin da kake, sai ka sa password daga 6 zuwa 8 haka. Bayan nan za ka referral ɗin, to referral ɗin ba sai ka rubuta komai ba. Bayan nan kawai sai ka taɓa register. Kana taɓa register shine website ɗin zai buɗe ma. So bayan ka register za ka nuno ma nan, bayan nan sai ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK shikenan website ɗin ya riga ya buɗe ma. Bayan nan za ga ya baka account kala kala guda uku: akwai Moniepoint, akwai Wema Bank, sannan akwai Sterling Bank. A nan wannan account number za ka ɗauka. Da zarar ka ɗauki account number ka je ka yi transfer ko da wajen POS ne ko kuma a wayarka ko a bankin ka, kana.
Turo ₦500, za ga kuɗin sun sauka a nan wallet balance ɗin. A cikin wallet ɗin za ka rinka siyan duka recharge card da kuma data baki ɗaya. Bayan a nan za ga dukkan abubuwan da ake sayarwa a nan website ɗin, sannan kuma za ga a nan ƙasa akwai airtime, akwai data, sannan kuma akwai menu. Abin da aka idan kana so ka rinka sana'a sayar data, sai ka taɓa data ɗin nan. Bayan ka taɓa data, sai ka jira zai buɗe ma. Idan kuma recharge card ne, za ga airtime ɗin nan. Bayan ya buɗe ma, nan ɓangaren sayar data ne, sai ka taɓa network ɗin nan, sai ka taɓa shi haka, sai ka zaɓi wani layi za ka tura data. Bayan data type, sai ka taɓa haka. Bayan nan za ga SME, za ga gifting, sannan za ga cooperative. Anan sai ka zaɓi wace kalar data kake so ka tura. Misali, in ka taɓa SME, lokacin SME ta ƙare, sai ka taɓa gifting. To kowane ne nan in ka taɓa ɗaya bai ba, sai ka taɓa na biyu, sai ka taɓa na uku, duk ɗaya ne. Bayan nan za ga data plan, sai ka taɓa, sai ka zaɓi gig nawa kake so ka tura. Bayan nan sai ka sa number wayar wanda kake so ka tura. Idan kanka kake so ka tura, sai ka sa number wayar ka. Idan kuma wani zaka turawa, sai ka sa number wayar sa anan. Bayan ka sa number wayar anan, kamar da kuke gani, idan misali number wayar 091 ce, sai ka zo nan sai ka taɓa disable number validator ɗin, sai ka cike gurin idan 091 ce number. Idan kuma normal misali 070 ko 080 ce, bai ka taɓa gurin ba. Amma idan 091 ce, dole sai ka taɓa wajen nan disable number validator ɗin, sai ka cike gurin. Bayan sai ka taɓa buy data ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa yes haka. Bayan ka taɓa, anan za ga ya nuno ma a cikin kwarin nan, za ga sama 1234. Anan sai ka taɓa wajen, sai ka sa 1234, shine pin ɗinka, sai ka taɓa 1234. Bayan sai ka taɓa continue. Ka taɓa continue, sai ka jira. Da zarar wannan ya gama searching ɗin nan baki ɗaya, lokaci ɗaya data za ta shiga wanda ka turawa, babu jira baki ɗaya. Sannan kana so ga price ɗin, za ga menu, sai ka taɓa menu. Nan za ga price ɗin nan, sai ka taɓa price ɗin, sai ka jira zai buɗe. Yana buɗe ma, za ga price ɗin komai, kowace data a nan. Kafin ka siya ma ka iya ganin data, sannan sai ka faɗa mutum a inda kake sayar data taka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Na gode.